لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Mun gode Allah ya azumi na 17 da kuma 18. Allah ƙara mana son annabi, Allah ƙara mana imani, Allah ƙara mana sabati, Allah ya ba ya nuna mana, ya ba mu, ya ƙara mana. Kafin mu shiga karatu, muna karanta fallon wannan wata mai albarka, ba don komai ba sai don mu ƙara soyayya, mu ƙara himma akan ibada mu da nishaɗi. Ibada da nishaɗi shine ibada mai kyau a wurin Allah, ba ibada mara nishaɗi ba. To me zai fara ba mu nishaɗi shine jin falalan watan, sai mu riƙa jin nishaɗin ibadan Allah kuma ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam: man asrada fi masjid masajidillahi ta'ala fi ramadana kana lahu nurun fi qabrihi wa kataba lahu sawabul muslimin fi dhalika masjid wa salat alayhi al-mala'ikatu wa astaghfara lahu hamalat al-arshi ma dama zalika fil masjid. Wannan falalar da kuka kawo na hidima ne duka a cikin wannan wata, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kunna fitila wato a cikin masallaci daga masallacin Allah cikin watan Ramadana, sai aka ce Ramadana ya zo, sai mutum ya je sai ɗan tagaza guda ɗaya ne, biyu ne, uku ne, 10 ne, 20 ne, 50 ne, 100 ne ya saya, sai ce a rarraba a masallatai saboda sallan tarawihi, musamman ga tahajjud na zuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan fitilar da ya saya ya bara ka sa masallatai, wannan fitilar zai zama haske a gare shi cikin kabarinsa idan ya rasu. Da ya rasu ya shiga cikin kabarinsa zai ga wani haske a cikin kabarin. To ba hasken wani abu ne ba illa wayannan fitilun ne da ya bara ka sassa a masallaci a watan Ramadana dan in mutane su yi ibada a raya masallaci. Zai zama kabar haske a cikin kabarinsa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wata taɓa da sawabul musallina fi zalika masjid, za a rubuta mishi kuma sallar duk wanda ladan duk wanda suke sallah a cikin wannan masallaci, duk wanda suke sallah a wannan masallaci za a rubuta masa ladan, wato ladan su za a rubuta mishi, ba kuma za a rage nasu ladan ne ba, a za a ta bashi ladan su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu alaihi mala'ikatu, sannan mala'iku za su roƙa mishi tsiran Allah. Wastaghfara lahu hamalatul arshi, hamalatul arshi kuma za su roƙa mishi gafaran Allah. Ma dama zalika fil masjid, matukan wannan fitilan ya dawama a cikin masallaci, to haka wannan bawa zai samu haske a kabarinsa, sannan kuma za a bashi ladan duk ma sallah a cikin masallacin, sannan kuma mala'iku za su roƙa mishi tsira, wato tsira a wurin Allah, sannan kuma za su roƙa mishi gafaran Allah hamalatul arshi, matukan wannan fitilar na cikin wannan masallaci. To kaga wannan falala ne ba duk mutumin da ke faɗin wannan falala, to kaga zai ƙoƙari sai wato fitilu a zuba a masallatai don raya masallaci da ibada, don musamman a cikin Ramadana ana ibadu da yawa, musamman dan goma ƙarshe yanzu za ku ga ana tayya har zuwa asubahi. To irin wannan ana buƙatar haske, haske da fitilu. To ga amfanin sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya haka to kamar ya ma kanshi tanadin fitila ne da haske a cikin kabarinsa idan ya rasu. Da haka sai mu dage mu yi wannan don mu kwashe. Ga watan Ramadana ya zo, watan kwasan falala da bonus na ibada na aiki Allah ya kawo. To mu ƙoƙari mu ta kwashewa, Allah ya dace da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga diwanin Maulana Shehu a cikin lokaci saboda babu yawa, saboda lokaci na zuwa muna karatu saboda lokacin sallah. Shi ke cewa: wa man sadda anni wal aminu muwasali wa man manna bi basali siyani fil jadwa huwa al-yumni wat taysiru was sa'ad wal muna lahu al-qur'atul musqa wa huwa muslim al-aqwa atawa abana rushd lil khalqi wal huda wa mahad lil islam fa zahat al aswa wa ballagana ma anzala Allah kashifan bi nur rijal ishraki wa shakki wal idwa falad dahru fi fil baraya mukashiran la hamada khairul mursalin wa la sharwa min ayi ayatu wa kitabuhu jarirun ala kulli zamani wa la garwa. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Nan wala mu ke cewa wa man saddani, duk mutumin da ya toshe, wato sadda anni, ya toshe mutane daga barin zuwa wurina. An gane ku? Sai toshe mutane ce za ku tafi namu je gidan Inyas, sai ce kar ku tafi, yana koran su, yana hana su kar su zo. Kun ji ɗaya kenan. Sai ce sai na biyu sake ce to wa man mannani bil wasli, da wanda kuma ya buri a gare ni da ya riƙa turo mutane zo su riƙa saduwa da ni, a ta zuwa, a ta zuwa, a samu abin da ake so. An gane ku? To shi ce siyani ni duka ɗaya ne a wurina.
Wanda ya kori mutane ya ce kar su zo, an gane, da wanda kuma ya zo ya turo su ya ce su zo, to ni duka ɗaya ne a wurina. Wal aminu muwasili, saboda ni mai koro wanda mai hana wanda mai kore wanda mai korowan ba su ne muradina ba, annabi shine muradina. To tunda aminu shine muwasili abin saduwa na, to ni ba ruwana da wanda zai hana mutane zuwa wurina da wanda zai koro mutane, ni duka ɗaya ne a wurina. Shehu Ibrahim malam ka ta magana kenan. Mai suka ya je ya ta yi, mai yabo shi ma ya je ya ta yi, shi barhama ba ruwan shi da kowa sai manzon Allah. Tunda aminu zama shine muwasili abin saduwansa, to shi siyani fil jadwa, ni daidai yake da ni a cikin rabo, da mai koro mutane su zo wurina da mai korewa kar a zo wurina. Ka san mutane dama haka suke, nawa biyu, wahum yanhauna anhu wa yad'auna anhu. Haka manzo Allah ya samu irin wayannan, yanhauna anhu, suna kora mutane kar a je gidan manzon Allah, wa yanhauna anhu, suna kuma suna nisantuwa da annabi, kuma dole zai je wurin annabi sai su hana su kar a je. To yau ba su hana musulunci ba game duniya ba, saboda manzon Allah muradinsa Allah ne. To haka mu lamu shi muradinsa manzon Allah ne. Da haka mai toshe mutane a kan shi da mai koro mutane su sadu da shi samu abin da ake so a cikin rabo babba, to shi a wajen shi ɗaya ne, tunda manzon Allah ne shi abun saduwansa, kuma ya riga ya samu annabi, to kaga shi ya gama. Shehu Ibrahim kenan. So yake ce huwa yumni, manzon Allah shine albarka, huwa yumni wa taysir wa sa'ad wal muna lawal uratul wusqa wa huwa musnadul aqwa. Manzon Allah sallallahu alaihi shine albarka, shine kuma sauƙaƙewa, sannan kuma shine arziki, shine babban buri. Kaga shi ya riga ya samu manzon Allah, ya zama ya samu albarkan, ya samu sauƙaƙewa, ya samu arziki, ya samu babban buri. Lahul uratul wusqa, ya ce wannan igiyar nan baje da datacciyar nan ta manzon Allah ta zuwa fadar Allah. Wa hu musnadul aqwa, manzon Allah shine majingina mafi ƙarfi wanda in ka jingina ba faɗuwa. Sallallahu, to ni shine na riƙe, shine abun sarana, shi ishe ni. Sai ya ce ata wa abana rushd bil khalqi wa wal huda wa mahallul islam fanzahatul aswa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wa abana rushd, ya kuma bayyanar da wato shari'a da khalqi ga halitta, wal huda da dai shari'a. Shari'a muna da su guda biyu, akwai hudan shari'a wato irin ta jiki, akwai rushdan shari'a irin ta zuciya. An gane ko? To karamar ita ce hudan, babban kuma rushdan. An gane ko? Dukansu suna da dalun dalun, wannan yana da hudan, wannan na da rushdan. An gane? To ƙaramin shine na gyaran jiki wanda ake mishi amur da nahyu. Babban shine na gyaran zuciya wanda ba amur da nahyu, kawai sai soyayya. Shine sufaye suke bi. Su sufaye sun tafi ne kawai a muhabba. Zunzurutun muhabban ka yasa ka kira Allah, ka narke, ka samu fana'i, ka kare, ka samu usuli. Shikenan an gama, an nade maka wannan hanyar. Ita kuma hudan, ita kuma a koya maka tsarki da arkanu da jawari da komai da komai, ka iya su. In ka iya su sai a riƙa kiranka musulmi mumini. Shi kuma wancan idan ka samu gyaran zuciya sai a riƙa kiranka waliyi salihi. Kowanne na da matsayin da in ka samu zai baka. Wannan zai mai da kai musulmi mumini, wannan zai mai da kai kuma waliyi salihi. To kaga ka zama waliyi salihi ya fi a ce kai musulmi ne mumini. An gane ko? Saboda baka zama salihi ko ba, kaga ka zama salihi shine babban martaba. Ita kuma tana muƙami ne ta rushdan. Kaga Annabi Musa ya sa yana da hudan, amma da aka tura shi wurin annabi, wurin Hadar, me ya ce? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Kaga da aka tashi tafiya neman rushdan, ba fa karatun baki da harafi suka yi ba, ba fa karatun tsarki da lokacin aka yi ba, ba karatun komai irin na wancan aka yi ba, wannan an yi na aiki ne kawai na ma'arfa. To kun ga inda rushdan, inda wancan yake kenan. Da haka wancan ana tafiyan shi ne da imani da sallamawa. In ka zo da imaninka da taslimi da soyayya, to sai ka zama muridi, sai ka bi, sai ka samu wannan shari'a. Shi kuma wannan za ka zo ne a koya maka, wancan kuma za ka zo ne ka bi. Shi kenan, haka suke. An gane ku? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wa abana rushd, ya bayyana da shari'a da khalqi ga halitta wal huda da shari'a. Kaga shari'a biyu annabi ya kawo, da hudan da rushdan. An gane ko? Wa mahallin Islami, ya shirar ga wannan addini na musulunci, fanzatul aswa, sai duk abubuwan ki Duk sai suka gushe suka tafi. Duk wani abu mara kyau duk sai aka tafiyar da shi, ba shi yau, sai shari'a, sai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai zaro daga gariya duk suka tafi, babu shi sai Allah ɗaya. Wa ballagana ma anzalallahu kashifan bi nurin duja ishraki wa shakki wal igwa. Wa ballagana ma anzalallahu, sannan ya isar mana da abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani. Ya isar mana, ya karanta mana, mun ji, mun gani, mun kuma saurara, ko mun karɓa, mun karanta, mun riƙe. Yau gashi muna da mahaddata over millions yau a ƙasar nan, a ta musulunci a duniya. Sai mu ci alhamdulillah. Idan ka je ka tara addinin Annabi Isa alayhi salam, a ce ana neman mahaddata miliyan 1 wanda suka haddace a Taura, tun daga zamanin Annabi Isa zuwa yau babu. A ta Injila, tun daga zamanin Annabi Isa zuwa yau babu mutum miliyan 1 suka haddace a Injila. Ka ɗauko zamanin Annabi Musa, ka ce ana neman da suka haddace Injila, a Taura, tun daga zamanin Annabi Musa zuwa yau ba za ka samu mutum miliyan 1 ba. Ka ɗauko mutanen Zabura, ka ce kana so ka samu miliyan 1 suka haddace a Zabura, tun daga zamanin Annabi Dawuda zuwa yau ba za ka samu mutum miliyan 1 suka haddace Zabura ba. Amma daga zamanin manzon Allah, bai kai zamanin su tsayi irin nasu ba, zuwa yanzu muna da sama da mutum miliyan 10, ba miliyan 1 ba, mahaddata Alƙur'ani yau da suka rubuta shi. Ba da sai ka ce manzon Allah, manzon Allah. Ba fa miliyan 1 ba, over 10 millions muna da su wa'anda suka rubuta alƙur'ani. Alƙur'ani sun fi miliyoyi yanzu a doron ƙasa, kuma duka rubutunsu ɗaya, ba wanda ya fifici wani a wasu a baki ko a harafi ko a wasali. Mu'jiza ke na Muhammadu Rasulullah. Don haka wa ballagana, ya isar mana, ma anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, shi da alƙur'ani, har ma mun karanta, har mun haddace, har mun zama gangaren a kansu. Kashifan binurin duja, wanda yake mai yayewa da hasken nan, wato binurin da hasken nan duja dudan ishraki, na duhun shirka, wa shakki da kokonto, wal igwa da halaka da karkata gaba ɗaya, duka ya zo ya ka ya koya ya yayi mana wannan duhun na shirka da kokonto da kuma halaka, duk ya kore mana su da wannan haske Muhammadu Rasulullah, shine alqur'ani. So ya ce falal dahara tulfi fil baraya mushakilan li Ahmad khairul mursalin wala sharwa. Falal dahara tulfi, ya ce baka samu, wato a zamani baka samu mushakilan mai kama fil baraya a cikin halittu, li Ahmad ga manzon Allah, baka samu mai kama da manzon Allah a cikin halittu gaba ɗaya. An gane ku? Khairul mursalin, mafificin manzanni, wala shirka, kai babu ma irin shi har abada. Wa min ayihi ayatuhu wa kitabuhu jadidun ala tulil zamani wala garba. Wa min ayihi, daga mu'jizan shi ne fa ayatuhu, duk mu'jizan annabawa. Su annabawa mu'jizozin su kaman korami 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 ne. Shi ko mu'jizar manzon Allah kaman teku ne babba wanda yake koro wa'annan koramin, da za a ɗauke shi koramin sai su bushe su zama babu ruwa. To haka manzon Allah yake. Da haka shi daga mu'jizarsa ne ayatu, duk mu'jizan annabawa gaba ɗaya yake. Wa kitabu, kuma kaga littafin sa jadidun, sabo ne, ala dulan zaman, a bisa tsawon zamani. Yanzu idan ka ɗauko Zabura, ka ce da Allah zamanin da Annabi Musa alaihi salam ya zo a Taura, ina harshe da na ta cancan cancan kalma, a ce Annabi Isa, Annabi Musa ya zo, muna son mu ga Attaura irin na zamanin shi, mu gan shi kuma kamar sabo fil yanzu a zamanin nan, ba za ka taɓa gani ba. Idan muka ce Annabi Isa shi kuma Annabi Dawuda ya zo, muna son mu ga Zabura irin na zamanin Annabi Dawuda a zamanin da mu gan shi kamar sabo fil irin zamanin, ba za ka taɓa gani ba. Idan muka ce muna son mu Annabi Isa ya zo, muna son mu ga Injila, mu ga littafinsa Injila a zamanin nan kamar yadda yake wancan zamanin sabo fil ba canji, ba za ka taɓa gani ba. Yau ba a Taura, yau ba Zabura, yau ba Injila, amma Alƙur'ani har tashin alƙiyama yana nan. Kowane tsawon zamani, kowane juyin zamani, idan ka gaishe za ka gaishe jadidin, sabo ne, babu canji, la tabdila wala gaba. Shi ce babu mamaki haka alƙur'ani yake. To wannan ko ya isa mene nuna mu'jizar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da littafin sa. Yanzu aka ɗauko shi, zaka gan shi daidai yake irin lokacin da aka saukar, sabo fil, ba kura, ba canjin harafi, ba canjin wasu. Wannan mu'jiza ne mai girma. Allah na ce mana inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Lalle muka saukar da wannan alqur'ani ko mu za mu kiyaye shi.
Ga kiyaye wannan nan yana nan har yanzu har tashin alƙiyama, ba a canza mishi wasali ko harafi ko aya ko dugo, yana nan. Amma yanzu idan ka ɗauko Attaura, yuharifuna da kalma an mawadihi, in ka ɗauko Zabura, yuharifuna da kalma an mawadihi, in ka ɗauko Injila, yuharifuna da kalma an mawadihi. An cancanta kalmomi a bigiransu, an tuka wancan an ce a cire shi yayi tsauri, a can an ce a cire wancan yayi tsauri, a can an ce a canza wancan yayi tsauri. Amma Alqur'ani la tabdila li kalimatillah, shi babu canji a cikin sa ga kalmomin Allah da Allah ya. Amma wancan yanzu dukkanin su an canja su, ana yin ma wai new menene? New Testament. Wai akwai Old Testament, akwai mene? To amma Alqur'ani wahid. To wannan sai mu ci alhamdulillah. Wannan ya isa godiya, ya isa nuna mu'jizar manzon Allah, ya isa nuna isan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son Annabi. Gobe za mu tashi wadda da arshil majid ta qaqarat wa ila ghurubi shamsuhu wa Badar sahawa. Allah ya kara mana son Annabi. To ga mu'jizar muka kawo, shi ma wannan mu'jizar yau mun kawo shi na ciyarwa. Za mu ji abun mamaki shi ma. Kaga wancan na jiya, Abi Hurairah radiyallahu anhu, an ɗaura abinci ne mutum 40 suka ci, abincin da ba zai ishi mutum ɗaya ba, mutum 40 sun ci. Da suka ci kuma shi ne da cikon da ɗayan shi ma ya ci ya ƙoshi. Aka ce ka ɗauki kwanon kai gida, sai ga kwanon yana ɗauka, sai ga abincin da ya kawo haka yake, bai ƙaru bai ragu ba. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
To ga wani mu'jiza an karɓar daga Abi Ayyub al-Ansari da Allah tabbata a gare shi. Abu Ayyub al-Ansari ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo Madina, to dama ya sauka a gidansa ne. To sai na Abubakar masaukinsa daban, gidan Annabi masaukinsa daban. To da sai na Abubakar ya zo gaishe da manzo Allah, sai Abi Ayyub al-Ansari sai ya sa a yi girki, sai sa aka yi girki irin na special cooking din, na girki na special, amma baki wani irin girki na karamci wanda kai ma idan kai baki masu girma kana iya musu girkin da kai baka dafa ka ci ba, amma dan karramawa sai ka musu. To sai sa a yi wannan girkin mu manzon Allah da sayyidina Abubakar dan karramawa. Girki ne lafiyayye mai kyau, amma iya na mutum biyu. Shi kuma a gidansa abincin bai rage balle a ce an aje tukunya guda, babu, illa an gama tukunyar da aka juye kawai aka ɗauko shi aka kawo mu manzon Allah sayyidina Abubakar. To bari mu ji mu'jiza mai girma. Yace da na kawo musu na aje, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Abu Ayyub al-Ansar, ya ce ya Rasulullah labbaika. Sai manzo Allah ya ce je ka kira mun ashrafil ansar, manya manyan mutanen ku na mutanen Madina, ka kira mun mutum 30 ka ce su zo in ji. Mutum nawa? 30. Wannan girkin kuma iya cikin mutum biyu kawai aka yi shi. Aka ce je ka kira mutum 30 ka ce su zo in ji Muhammadun Rasulullahi. Abu Ayyub al-Ansari ya ce sai ji zuciyata ta buga, na ji abin yayi min nauyi, sai na tunanin fa ban da wani girki a gida fa da na aje bayan wanda na kawo. Kar fa manzo Allah an kawo innan mutane ce in je gida ɗibo abincin mutum 30 in kawo, ni kuma na mutum biyu kawai ne, kuma na mutum biyu na ɗan iya ƙoƙari na kenan, kuma girki bai rage a gida da aka aje ba, babu riza. Ina tsoron haka. Yana wannan tunanin a zuciyarsa, sai manzo Allah sake ce ya Abu Ayyubal, ud'u li salasina min ashrafil ansar, kira mun mutum 30 daga shagabanninku na mutanen Madina. To sai Abu Ayyub al-Ansari sai ya ji abin ya mishi nauyi, amma ba zai ki ba, sai tashi. Shi duk fargabansa za a sake ce je ƙara kawo girkin mutum 30 su ci. Sai ya tafi, sai ya je sai ya kirawo mutum 30 daga cikin ashraful ansar, daga cikin manyansu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kiran ku. Shikenan sai ku suka amsa kiran Annabi, suka zo duzu ga mutum 30 suka zo suka shigo, ya Rasulullahi ga mu. Abu Ayyub al-Ansari na zo na a gefe. Sai ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu id'amu, ku ci wannan abincin, ku ci wannan abincin. Abi Ayyuba na zaune, gaban shi na gib gib gib, saboda abincin mutum biyu, yau ga mutum 30 za su ci, yau zai ga abin da zai kasance. Sai ga mutum 30 ɗin nan haka suka cinye wa suka ci abincin nan, ba su cinye shi ba fa, suka riƙa ci, suka riƙa ci, suka riƙa ci, suka riƙa ci. Shi wannan abincin ba ɗora masa hannu ba, kawai yana gaban Annabi, albarkan ya isa, ba sai an ɗora hannu ba. Ya ji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba sai an ɗora hannu ko an yi tofi ko an yi wani addu'a ba, yana gabansa kawai ya isa. Kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairatullah Muhammadu Rasulullah. Wallahi Abi Ayyub al-Ansari can na zaune haka suka riƙa ci abincin da bai ƙare ba, har sai da mutum 30 suka ci suka ƙoshi fam.
Kuma abincin na gaban manzon Allah kamar yadda na aje shi. Ya ce bayan sun ci, sai annabi ya riƙa musu wa'azi, sai suka karɓi kalmar shahada gaba ɗayansu. Kafin su fita sun karɓi musulunci, sun karɓi suka musulunta. Sai annabi sake ce, Abu Ayyub al-Ansari, kira mun mutum 60 daga cikin ashraku.
La ilaha illallah ya Rasulullah. Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. An kira 30 sun aka sake ce kira mutum nawa? 60 su zo su ma. Ya ce sai na ji na tsorata man tsoratan da ya fi na farko akan 30, saboda 60 sun ninka 30 su biyu.
Aikin a gaban su ake yi.
Ya ce haka na sake tashi na bi umarnin manzon Allah, na ji na ƙara kiran mutum 60. Annabi na kiran ku. Haka suka zo suka shigo gidan manzo Allah, gidan Abu Ayyub al-Ansari, suka shigo wurin manzo Allah, ya Rasulullahi ga mu. Sai suka zo zauna gaban annabi, sai annabi ya ce musu, idan an ku ci wannan abincin kuma.
La ilaha illallah.
Haka su ma suka kama ci, suka kama ci, suka kama ci, suka kama ci, sai da suka dukkan suka koshi, abincin na nan a yadda yake.
Sahabi mu'jiza.
Abi Ayyub al-Ansari na zaune yana kallon ikon Allah, wanda aka musu girkin gashi su ba su ci ko ba, an zaɓi wasu su zo su fara ci, kuma nan ko su aka yi dan su. Hadisin na Rasulullahi.
Sahabi
Kaga nan wani hali da wata ɗabi'a ta fito na idan ka kyautata mishi, shi kuma sai ƙoƙarin kyautata ma wani shi da abin da ka kyautata dan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji manzon Allah, ka faranta mishi, shi bare fi ka son farantawa, sai ma wani sa fiye da zaɓi kanshi a kai. Haka nan mutum 60 a biya bala sarki ina kallo suka riƙa ci, suka riƙa ci, har duk suka koshi, abincin kuma na nan. Sai annabi ya ƙara kiransu zuwa ga musulunci, su ma suka faɗi kalmar shahada suka musulunta. Kafin su fita kowa imani ya masa mubaya'a, wancan sun yi mubaya'a, wannan su ma sun yi mubaya'a. Sai manzo Allah sake cewa Abu Ayyub al-Ansari, kira mun mutum 90.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi rahmati.
Sallallahu alaihi wasallam. Kana jin mu'jiza? Abincin fa ba da an yi tofi sai ce ya sa tofinsa a albarkan tofinsa ko ya ɗora hannunsa a bakan hannunsa, to wannan ba ko ɗaya, shi kawai abu na gaban shi shi kenan. Wannan wani girman mu'jiza ne na Muhammadu. A bayan ibn Ansari ce sai na ji mutum 90 sun min nauyi akan 60, 60 kuma sun min nauyi akan 30. To amma tunda Muhammadin ne dai Muhammadin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ya sake tashi ya tafi ya sake kiran ashrafin su mutum 90. Kai, haka suka shigo du aka zo shigo gaban manzon Allah. Annabi sake ce idan mu hazar da ku ci wannan abincin. Ka kalli abin da ya ba da mamaki, 30 ba su iya cin wannan abincin ba suka koshi, 60 ba su iya cin wannan abincin ba suka koshi. To haka su ma 90 da suka shigo, kowa ya kama ci, kowa ya kama ci, kowa ya kama ci, suka ci, suka ci, kowannen su ya koshi. Abinci na nan a halihi a rahi ake akan halin da ake akan kamanninsa. Ga sai na Abubakar a gefe, ga manzo Allah a gefe, ga abinci, ga Abu Ayyub al-Ansari da ya kawo shi yana kullun ishara. 90 suka ci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har suka koshi. Annabi sai ta kawo musu kalmar shahada, suka karɓi kalmar shahada, suka masa mubaya'a. Abu Ayyub al-Ansari na kallon ikon Allah, ya ce sai da ya ƙirga mutum 180 su suka ci wannan abinci. 30 na farko da 60 ta hada 90, ga 90, 180. Ya ce haka suka ci abincin, kuma abincin na nan a yadda na kawo shi. Tukun manzon Allah ya taba, tukun sai na Abubakar ya taba, tukun abincin ya sake tsayawa inda yake, ni kuma na sake ci, na koma da shi gida aka sake ci, abinci zo mai albarka. To da za ta kira a ta kira haka za a zo a yi ta ci, abincin na nan. Kun ji Muhammadu Rasulullah. Da haka duk inda annabi yake ba yunwa ba fari, Muhammadu Rasulullah. Da haka mu san annabi annabin ne fa, zababban ne, na gasken ne, kuma original din ne. Da haka mu riƙa son shi, mu riƙa son shi. Wannan duk mu'jizozin da su aka ta shirar da wasu jama'a, aka ta shirar da wasu jama'a, aka ta shirar da wasu jama'a. Gobe za mu ji na dabino shi kuma da aka yi na Umar mutum 400 shi kuma da 40. Za mu je da buhun dabino ya wadace su, su kuma abin ya sake ba mu mamaki. Ciyarwan dai ciyarwan, an shayar, an shayar, yanzu gashi ana mene kuma ciyarwa, ciyarwa. To shi ake tambaya, wai shin daga ina suka ci wannan abincin? Tunda abincin wanda aka kawo yana kwano, su kuma ga cikin sun ci abinci sun koshi, daga ina suka ci suka koshi? Daga ina kuma yaya? Shi ne ana aka ba da assignment. Kaga sun ci daga mene? Shi sa shi ke ce huwa da yumni, shi annabi albarka ne. Shi annabi menene? Albarka ne. Akwai wani mutum fa Shi idan zai sha nono yana shan ƙwarya ƙwarya, ya tatsi nono in ya sha sai ya sha ƙwarya kamar 10, cikin ƙwarya 10 tukun kafin ya ji ya ƙoshi. Sai wani lokaci ya tatse wa manzon Allah nono kafin ya sha, sai kawo manzon Allah, sai annabi ya sha da bakin ƙwaryan. To tun daga ranar ya koma aka canja shi, sai dai ya shan ƙwarya ɗaya kuma wannan goman an gama.
La ilaha illallah.
Sai aka ƙosar da shi daga wannan ƙwarya ɗin na manzon Allah. Amma da sai ya cika ƙwarya 10, ya sha, ya sha, ya sha, sai ya sha ƙwarya har 10, saboda ƙaton mutum ne mai babban rumbu na ciki. Amma daga ranan aka sa mishi albarka, aka canja shi. To manzon Allah ke don haka mu kama son shi da kyau. Son shi farhama ne, albarka ne, arziki ne. Sannan kuma neman shi wajibi na wurin mai son shi. Shi Ibrahim na ce babu hutu fa in ba amma baka samu ba. Fala rahat lil abdi fi ghairi nafi fi ghairi nailihi. Babu hutu ga bawa in har ba annabi ya samu ba. Baka samu annabi ba ka tsaya kana bacci, baka samu annabi ba ka riƙa gida kana dariya kana cewa kaman an gama. A'a, tashi kai aiki sai ka same shi tukun, sai ka aje tarbi, ka aje komai, sai ka huta.
La ilaha illallah.
Dama shine muradi. Allah ka ba mu manzon Allah, Allah ka ba mu manzon Allah. Ga faɗin sallar tarawih. Qala sallallahu alaihi wasallam: man sallar tarawih fi lailatul sabi'ati ashara min ramadana yuda sawabu misl al-anbiya alaihi assalam. Annabi ke ta sallallahu alaihi, duk wani mutumin da ya sallar tarawih a cikin dare na 17, yau kenan, za a ba shi lada irin na aikin ladan annabawa alaihi salam. Ladan aikin annabawa, Allah ne kaɗai ya san irin ladan su, domin su suke yin aiki irin inda Allah ke so kuma yadda aka ce a yadda kuma ake so. To ladan aikin su Allah ne kaɗai ya san girman shi. To duk wanda ya tarawihi a yau za a ba shi ladan aiki irin na aikin annabawa. Da haka mun zo nan falla da girma, sai mu dage. Duk abin da ake faɗa mana ɗin nan an riga an ba mu, an rubuta su ko an bayar, saura ka yi ne kawai ka kwashe. To Allah ya datar da mu albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.